Rarraba wutar lantarki a Najeriya ta sanar da ɗauke wutar wadda aka samu a dukkanin faɗin ƙasar. Babban lauyan jam'iyyar NNPP na ƙasa ya shigar da ƙorafi ga hukumar zaɓe INEC kan cewa tsagin Kwankwasiyya na shirin canzawa jam'iyyar tambari. Har ila yau za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta ce ba za ta amince a miƙa wa ƙasar Kamaru wani gari a jihar Adamawa ba. Babban farfesan harshen Turanci a Najeriya ya bayyana cewa Peter Obi bai lashe zaɓen da aka gudanar ba. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rusuwa. A yau muna Alhamis 28 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Da fani karin labaran ku kalla yanzu kuma sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma waɗansu labaran da muke tafe da su. An samu ɗaukewar wutar lantarki a faɗin ƙasa Najeriya kamar yadda wata sanarwa ta fito daga hukumar samar da wutar lantarki TCN a jiya Laraba da misalin ƙarfe 12:40 na dare. Hakan na zuwa ne bayan da babban kamfanin samar da wutar lantarki TCN ya cika shekara ba tare da an samu ɗaukewar wutar lantarki ba a ƙasar. Sannan an bayyana cewa wutar lantarkin ta dawo zuwa megawatt 273, shi yasa aka samu matsalar wutar a ƙasar baki ɗaya. Sai dai har yanzu ana so a ji ta bakin shugaban hukumar ta TCN domin magantuwa akan lamarin wutar ta lantarkin. To a nan kuma akalla jami'an bautar Kiristoci kimanin 2,000 ne aka rufe sakamakon hare-haren 'yan bindiga a jihar Kaduna. Wannan sanarwar ta fito ne daga bakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Kaduna, John Reb Dayab. John ya ce akalla an hallaka limamin coci 23 a jihar ta Kaduna. Kuma hakan ya faru ne sakamakon 'yan bindiga da suka dinga kai hari a cikin shekaru 4 da suka gabata. Jihar Kaduna na cikin jihohin da ke fama da matsalar rashin tsaro a arewacin Najeriya. Sai dai ko da yaushe gwamnatin tarayya da ta jiha suna bayyana cewa za a magance matsalar tsaron ƙasar baki ɗaya. Babban lauyan jam'iyyar NNPP na ƙasa ya shigar da ƙorafi ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kan cewa 'yan Kwankwasiyya na shirin canza wa jam'iyyar tambari. Babban lauyan na NNPP ya ce sun gano cewa 'yan Kwankwasiyya na shirin canza wa jam'iyyarsu wasu dokoki a ƙasar. Lauyan mai suna Peter Oga ne ya bayyana haka ga hukumar zaɓe, sannan aka raba wa 'yan jarida sanarwar. Oga ya ce ba su yarda da abin da yake shirin faruwa na canza musu tsari a NNPP ba. Ya ce shi ya sa suka shigar da ƙara gaban INEC tunda hukumance ita ce mai gudanar da aiki cikin tsari da kuma bin doka. Ya ci gaba da cewa su a matsayinsu na jam'iyyar NNPP ba sa tare da wannan tsarin. Daga ƙarshe ya ce suna mai matuƙar yabawa 'yan Kwankwasiyya bisa haɗa kai a zaɓen shekarar 2023. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV ko kuma a Twitter @matashiya. Ko ku karanta labaran a matashiya.com ko kira mana turo mana da saƙo akan lambar wayar mu kamar haka 08096399266. So bara mu karɓi saƙon talla, kuma daga zarar mun dawo labaran zai ɗora. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Majalisar Wakilan Najeriya ta bayyana cewa ba za ta amince a miƙa ƙasar Kamaru wani gari a jihar Adamawa ba. Majalisar ta bayyana haka ne ta bakin shugabar kwamitin da ke kula da yankunan Beni Lar ga 'yan jarida. Lar ta ce majalisa ba ta amince da baiwa ƙasar Kamaru yankin Sina ba da ke da iyaka da ƙasar ta Kamaru. Ta ci gaba da cewa kamar yadda aka buƙata a baiwa Kamaru yankin na Sina ba zai yiwu ba saboda yankin yana cikin ƙasar Najeriya ba akan iyaka yake ba. Ta ci gaba da cewa za su shiga jihar Adamawa domin ƙara bincike akan yankin na Sina, kuma tuni aka sanarwa da gwamnatin jihar. Wani masani a yankin ya bayyana cewa yankin Sina ba akan iyaka yake ba, yana cikin ƙasar Najeriya, kuma kotun Daniya TCJ ce ta raba yankin. A nan kuma rundunar sojin ƙasa Najeriya ta bayyana cewa ta hallaka aƙalla 'yan ta'adda 151 a faɗin Najeriya.
Rundunar Operation Haɗin Kai sun kama aƙalla 'yan ta'adda 456 a cikin makonni 2 a yankuna daban-daban. Mai magana da yawun hukumar sojin na ƙasa, Mr. Edward Buba, ne ya bayyana hakan a yau Alhamis. Ya ce nasara ta samu ne bayan da sojoji suka kai hare-hare a yankunan 'yan ta'addan. Ya ce sun yi nasarar hallaka 'yan bindiga 151 da kuma kama 456 waɗanda suka yi hannunsu. Sannan sun yi nasarar ƙwace bindigu na gida da na waje da kuma wuƙaƙe. Kuma akwai harsashai masu tarin yawa da mashina da motoci da sauran kayayyakin amfani. Labaran da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa babban farfesan harshen Turanci a Najeriya, Wole Soyinka, ya bayyana cewa Peter Obi bai lashe zaɓen da ya gabata ba. Wannan na ƙunshe ne cikin wani bayani da farfesan ya fitar a wani taro da aka gudanar game da siyasa a ƙasar Afirka ta Kudu. Soyinka ya ce dan takarar shugabancin ƙasar ya san bai lashe zaɓen ba, amma ya shiga amma ziga matasa suna yin zanga-zanga. Wole ya ce jam'iyyar LP ta yi matuƙar ƙoƙari a zaɓen shekarar 2023 a watan Fabrairu, sai dai ta ƙi ta karɓi matsayinta na uku. Sannan jam'iyyar tana mai bayyana cewa har yanzu ita ce ta lashe zaɓen ba APC ba. A makon da ya gabata ne dai babbar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta kori ƙarar da aka shigar gabanta da nufin ba APC ce ta yi nasara ba a zaɓen. To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na yau. A madadin ita Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Amina Muhammad Suka, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.